Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Sirrin Kasuwa TV wanda MU Hausa TV take gabatar muku. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen gano tattalin arziki ƙasa, noma, kiwo, fawa, hatsi, gwangwan da tattaunawa da mashahuran mutanen da sunan su yayi shura a duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Alhaji Sanusi Yakubu, wanda aka fi sani da Alhaji Sanusi Ajami ko kuma in ce Vice. A sunan kamfaninmu New Albarka Integrated Concept. New Albarka Integrated Concept ya aƙalla ba ƙasar ba ya kai shekara 20 da kuma we've been in the business for a long period of time, and kuma muna ta ganin yadda harkoki na canji suke ta kasancewa, wani lokaci farashi ya hau, wani lokaci farashi ya sauka. Amma duk da haka tattalin arzikin ƙasa bai zamanto ya zama yadda ake so ba. To ni ina ganin a irin ra'ayina kuma a yadda na fahimci kasuwar canji, kamar yadda 'yan boko suke kiran demand and supply change. Demand and supply change shine a duk lokacin da neman dala ko kuma neman commodity ko kuma neman abin da ake nema wanda ake buƙatar amfani da shi ya zamanto cewa neman ya yi yawa kuma ya yi ƙaranci, to ya zama wajibi farashi ya yi sama. A duk lokacin kuma da ba a neman abin da ake nema, kaya yakan yi ƙasa. To yau a ƙasar nan mun kai wani irin matsayi wanda mai rake ko mai yalo ko mai karas shi ma cewa yake dala ta tashi abin shi abu kaza ne. Wannan ya kasance mentality na mutanenmu, wanda mu a ƙasar nan dai ba dala muke amfani da ita ba, da naira muke amfani. To ni a shawarar da zan bayar, inda ana son abin nan ya gyaru, ya zama wajibi gwamnati ta ƙara ma naira ƙarfi. Ta ya kuma za ta ƙara ma naira ƙarfi? Yadda za ta ƙara ma naira ƙarfi, ya zama wajibi industry na production da abubuwa a ƙasar nan mu fara producing, mu fara yin waɗansu abubuwa, ba kullum mu je waje ba mu siyo abu ko kuma mu yi importing ɗin abubuwa wanda kullum yana sa ƙasa ta zama koma baya. Don haka gwamnati ya zama wajibi ta gyara wutar lantarki, ta yi ƙoƙari ta tabbatar ta samar ma da mutane sana'o'i wanda za a dinga yi a cikin gida domin me a samu albarka, sannan naira ta ƙara ƙarfin, me yake da suna, ta ƙara ƙarfi. Saboda menene? Tattalin arzikinmu ya zamanto ya yi ƙarfi. Yanzu in ka kalli ko kuma in ka kalli economy ɗin kamar Niger, ka kalli economy ɗin kamar Benin wanda ake kiranta da Kwatano, dukkanin economy ɗinsu ya fi economy ɗinmu kyau. Dalilin da ya sa na ce haka kuwa shine Najeriya, in ban manta ba, ina ganin gwamnati ta taɓa cewa mun shiga abin da ake kira grazing level. I don't know ko na faɗa abin da daidai ko ban faɗa daidai ba. Ita gwamnati, kamar gwamnatoci na waje suna cewa mutanen Najeriya sun zamanto corruption ya musu yawa, ya zamanto mutanen Najeriya har ya kai matsayin da suna ɗaukan abinci na ƙasar nan suna fita da shi wata ƙasa domin menene? Su samu ƙaruwa. Ƙaruwan nan kuma in sun samu sun siyar, wannan kuɗi na wannan ƙasashe da suke zuwa kamar Benin, kamar Niger, sai su zo da sunan sai su canja. So ya zama wajibi gwamnati ta lura duk da irin wayannan abubuwa. Kuma bayan gwamnati ta lura, mu ma kanmu 'yan ƙasa dole sai mun taimaka ma gwamnati. In ba mu taimaka ma gwamnati ba, honestly speaking, wallahi kullum baya za mu koma. Mu gyara halayenmu, sannan mu lura mu dinga checkmating ɗin kowane mutumi da yake ƙasar nan. Ina ganin shine zai kawo mana sauƙi. Da wata magana kuma?
Ranka ya daɗe, za mu so ka tallata wannan kamfani ga masu kallo da sauraro.
What's the kamfani na?
Za mu so ka tallata wannan kamfani na Albarka.
Ok, to New Albarka Integrated Concept Kamar yadda na faɗa, over 20 years aka establishing ɗinsa, kuma ni ne CEO ɗin wannan kamfani. Kuma Allah ya sani cewa duk Najeriya ko kuma duk wurin canjin nan Zone 4, ina ganin ba a taɓa samun mu da wata matsala ta mun ci kuɗin mutane ba ko kuma mun yaudari wani. A kullum mutane zuwa suke suna kawo mana kuɗi muna na.
Kuma kowane irin kuɗi kuna canzawa?
Insha Allah muna canja euro, muna canja pounds, muna canja Egyptian pounds, muna canja Canadian pounds, muna canja dala, muna canja duk wani kuɗi da kika sani a duniya muna canja. Don haka wannan kamfani mai albarka muna daɗa masa addu'a Allah ya ƙara masa albarka akan albarka. Babu wani wuri da za ka je ka sami sufficient da efficient and accuracy na kasuwanci irin nan wurin. In cire miki hula, mu ne wanda ake nuna mu in muna tafiya a ce ga CEO can, ko kuma ga manajan New Albarka, ko kuma a ce ga member, ko ga a ce ga manajan foreign currency na New Albarka. Mu kaɗai ne ake nuna saboda menene? Inganci da nagarta da gaskiya. Wannan shine New Albarka Integrated Concept.
Na san shirin da na sha'awar mu'amala da ku, wace hanyoyi zai bi don samun ku?
Eh, muna da lambobi na waya. Bayan muna da lambobi na waya, muna da kati. Sannan bayan muna da kati, muna da signboard. Sannan kuma muna da agent agent wanda suke yawo a waje ga baki ɗaya. Wayannan su ne hanyoyin da za a same mu.
Lambar waya ga neman ƙarin bayani.
Eh, shine lambobin waya su ne 080 36 38 07 14, 080 72 42 82 82. Sannan akwai 080 36 40 46 29. Sannan akwai 090 80,000 178.
Fatan alkhairi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ka da ma kuma kwastomomin ku.
Na?
Fatan alkhairi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ka da
To alkhairi da nake neman kwastomomi da mutanen da nake jagoranta shine a kullum mutum ya zama mai gaskiya, ya zama mai tsoron Allah, ya guje ma son zuciya, ya guje ma son kayan wani. Shine a fatan da nake wa mutane na da kuma kwastomomi da kuma dukkanin har da ke presenter na wannan program.
Mun gode.
A wannan plaza ana ce mata Fabdal Plaza. A ita muke gudanar da kasuwancinmu. In kun lura, akwai shaguna sama da 100 da wani abu a wannan plaza. Kuma insha Allahu duk mutanen da suke wannan Fabdal Plaza mutane ne masu albarka, mutane ne wanda suka san ciwon kansu, mutane ne wanda suke da tsantsani wurin ƙyamata duk wani abu da gwamnati ba ta so.
Mun gode.
Madalla.